لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manya-manyan malamanmu, musamman a Sheikh Al-Khalifa Bukhari, shugaban zakirai na ƙasa gabaki ɗaya, tare da Sayyidi Tahir wanda ya gabata, da kuma manya-manyan malamanmu, alarammomi, masana Alƙur'ani, da kuma ‘yan uwana almajirai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Zai mana shaidan muna zuwa wannan maulidi shekara da yawa, wanda na shauƙantu bana na zo a yi wannan taro da ni, saboda shekara 2 ban zo ba, kuma maulidin na gidana ne, tafiya da na gidan Sheikh Idris ne, wanda kuma yaya ne a gare ni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Su masoya Annabi Muhammad, a duk yanda aka gansu, yaransu guda ɗaya ne, manufansu guda ɗaya ne, aniyansu guda ɗaya ne. Ko da a ce yaransu daban-daban, ƙabilansu daban-daban, garinsu daban-daban, kowane masoyin Annabi burinsa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ko da misali an hadu, ko da ba a yi tarihi ba, aka haɗu aka ga juna, aka yi sallama ma juna, aka sada zumunta ma juna, to an yi abin da Allah Ubangiji yake so cikin at-ta'aruf da Allah Ubangiji ya ce: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Ko da a ce an haɗu ba a karanta komai ba, an haɗu an ga juna ne, an yi zumunta ma juna, to an sadar da abin da Allah yake so a sadar na at-ta'aruf, sanayyan juna. Balle ma an haɗu ne domin a san juna a abin da shi ne mafi girma cikin halittun Allah gabaki ɗaya. Wannan kuwa shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka masoya manzon Allah idan sun haɗu, gaisuwan da suke yi ma junansu shine labarin manzon Allah, yaya manzon Allah, yaya shugabanmu, yaya masoyinmu, yaya abin kaunanmu. Ma'ana kowa yana burin ya ji labarin wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma labarin manzon Allah da tarihin manzon Allah da faɗan darajar manzon Allah da girman manzon Allah wani sirri ne ɓoyayye wanda Allah yakan riskar da shi ga zukata gwargwadon tafiyan zuciyan a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana gwargwadon yadda zuciya take son manzon Allah, to gwargwadon yadda Allah zai buɗa ma zuciyan sanin manzon Allah. Ba abu ne da yake da alaka da iya zama a gaban malami ba. Na'am, yana da alaka da a zauna a gaban malami a yi darasi, a san Alƙur'ani, a san sunna, a san sira. Amma akwai matakin da mutum idan ya ƙetare ya je wannan matakin, to gwargwadon yawan zurfin tafakkurinsa da tunaninsa cikin sayyidina Rasulullahi, gwargwadon abubuwan da dai na samu a zuciyarsa na waridatul ahwal, wanda da suna haska masa wane ne Annabi Muhammad. Shi yasa maulanmu Shekul Islam Alhaji Ibrahim Inyass idan yana maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ce to ai kafinsa akwai manyan malamai, me yasa ba su samu wannan baiwan ba? Kafinsa akwai wanda suka yi rubutu na yabo, irin su Alfazazi, irin su Wa'izul Baghdadi, irin su Annabahani, da yawa sun zo sun yi rubutu akan yabon manzan Allah, irin su Ahmad Shauqi. Amma me yasa Shehu Ibrahim yake da ujuba, yake da ijazi cikin yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wanda a wannan ijazin ne yake cewa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. Ka taba ganin wani mutum iri na wanda yake da ilimi da kwararan sanin ma'arifa da sanin manzan ba shi ilimi fanni fanni? Wa hal absarat aynaka misliya sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fiyudu. To wannan abin da ya gadar masa da haka shine abin da ya ce fa waqti wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Da lokacina da sa'o'ina na ba da su ne dan manzan Allah, ma'ana na sadaukar da rayuwa na ne ga Annabi Muhammad, saboda yabansa ne na zamanto tauraron da ko'ina ana ganina. Da kuma faɗinsa ta khistu Rasulallahi fi kulli auqati ma'ashi wa kasbi fahuwa li khairu aqwati. Na riƙe Annabi a duk lokaci, shine kasuwanci na, shine mafi abin da nakan yi in ji daɗi a rayuwa na. Ko wasu baitin da zaka ji yana ce maha an fu'adi ahmadul gamma wal karɓa wa sabbata fihi dhikra wash shauqa wal hubba fa inna Rasulallahi unsi wa rahati wa ruhi wa raihani mata akhriqul hujba. Ma'ana Annabi ya shafe komai, yayi formatting ɗin komai a zuciyana, ba na iya tuna komai ma sai manzan Allah. Idan na ga abu mai kyau sai ya tuna min da jamalan manzan Allah. Idan na ga ƙawa a waje sai in tuna da ƙawan gidajen manzan Allah, diyaru habibillahi wa huwa aminuhu diyaru liman fil khalqi yu'ti wa yamna'u. To haka Annabi ya shafa zuciya na, ya saka zallan sansa san manzan Allah, ya yi formatting, ya cire kowane irin viruses a zuciya na, ya cire duk wani huzuzun nafs, ya cire duk wani abin da rai take sha'awa ko take muradi. Sabila da duka waɗannan arru'unatun nafsiya da alhuzuzun nafsiya sukan faru ne idan zuciya ya yi nisa ga barin hasken hadaran Muhammadiyya. Kaifa yushriqu qalbun surul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahwatihi, am kaifa yatma'u an yadkhula hadarat Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Ma'ana ainihin abin da akan fara samu kafin a ci gaba da tafiya cikin hadaran Muhammadiyya shine zuciyan a 'yantar da ita daga wanda ba manzon Allah ba. To Malana Shehul Islam, Allah Ubangiji ya mishi wannan baiwan, shi yasa ya zamanto tauraro, almajiransa suka zamanto taurari, wanda kowa idan ya kalle shi ya kalli bijiman da suke bayansa to zai ce lallai wannan mutum wani irin mutum ne shi. Wasulu jami'il masikina bi habliya tahaqqaqahu man lam yukazzib bi rabbiya wa jawbi fayafun bil ma'arif lam turam wa qad qasara al aqtabu an darki sha'wiya bi fadli ilahi nasi. To wannan duka shine abin da san manzon Allah yake sakawa, sai ya canja alaminka gaba ɗaya, ya mayar da alaminka wani alami ne daban. Amma kana cikin mutane amma ba a cikin su kake ba. Wa ma ana minhum bil aishi fihim walakin ma'adinu zahabi righam. To wannan shine a wani baitin sa yake cewa mata hubbu khairil alamin hubba siwahu bi hubbi allazi ahyahu nuru sanahu. Son Annabi ya goge son wanda ba shi ba, sai zuciyan ya rayu da soyayyen hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, san manzan Allah jauhar ne mafi tsada da bai kamata mu zamanto mun yi infikaki ga barin san Annabi ko da alahza na rayuwarmu ba. To idan san Annabi zai zama so na gaskiya, wasu irin sharuɗa zai bi domin ya zama so na gaskiya? Domin da akwai bambanci tsakanin abin da ka faɗa da bakinka da akwai bambanci da kuma abin da zuciyanka ya gaskata. Idan zuciya ya gaskata abu, to za a ga wannan abun ya yi sirya ne a cikin gaɓoɓin jiki. Ma'ana za a ga mutum yana tafiya cikin abin da zuciyansa ya ƙunsa. To idan kana son ka zamanto sak akan san manzon Allah, cikinka kaman wajenka yake, to ya zamo dole ka ɗabi'antu da ɗabi'un manzon Allah. Ya zamo dole, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wallahi ba za ka zama mumini ba, wallahi son ka ba zai zama na gaskiya ba, sai ya zamo ba ka da wani alƙali idan ba Annabi Muhammadu ba. Duk abin da ya dame ka na rayuwanka, to Annabi Muhammadu ne hakaman alƙalin da za ka kawo masa neman mafita dangane da wani mas'ala daga cikin mas'alolin rayuwanka. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai sun kawo maka ka zamanto mai musu alƙalanci cikin abin da yake tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, kuma zuciyanka ba zai ji wani ɗarɗar ko ya ji ƙaiƙayi idan annabi ya hukunta wani abu ba. Wa yusallimu taslima, za ka sallama ma Annabi Muhammadu sallamawa na gaskiya. Sallamawa ma annabi sallamawa na gaskiya shine ɗungurungun ɗinka ka ba wa manzon Allah ya zamanto ba ka da zaɓi in ba zaɓinsa ba. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. To ya zamanto ba ka da zaɓi in ba zaɓin manzon Allah ba. Idan kana yin wannan ne, to san annabi zai zamo na gaskiya gurinka, kuma bayan ya zamo na gaskiya sai hasken san annabin yana bunƙasa a zuciyanka, domin hasken girma yake yi, girma yake yi, sai yana shigar da kai cikin wasu darajatu da maqamat, wanda a waɗannan darajatu ɗin ne za ka ga wasu ma da waɗannan maqamat ɗin Allah yakan iya musu kashafi su ga annabi ido da ido, su yi mafarkin manzan Allah, a'a su ga manzan Allah ya ba su wani abu na bishara, suna mafarki masu kyau. Duka bunƙasan san manzan Allah a zuciya shi yake kawo wannan. Amma zuciyan naka kafin san annabi ya fara bunƙasa a ciki, wallahi sai ka ɗaure kanka ka miƙa shi wa manzon Allah, shine da ayyukanka, kamar yadda Shehul Islam ya ce, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Idan annabi ya tafi ina bayansa, idan annabi ya tsaya to badan sake taku ko ɗaya ba, sabila da manzon Allah shine jagora na. To haka ake so ka zamo. Ko da a ce ba zai yiwu ka zamanto kamar manzon Allah ba, mustahil, sabila da annabi shi kaɗai ne irinsa, kuma ba a yi irinsa ba. A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha. Amma wani abu ya kamata ka ba ma zuciyanka shine kai ɗan adam ne mai rauni, wanda Allah ya saka ka mutum ne wanda ba za ka taɓa zamantowa daidaitacce ba. Haka ɗan adam yake. Ɗan adam shi Allah ya halicce shi ne a karkace. Al-insanu majbulun ala su'il adab. Akramakallah, muna maraba da zuwan Sidi Ali ibn Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannu da zuwa akramakallah. Al-insanu majbulun ala su'il adab wa huwa mutalabun bi mulazamati al-adab. Mutum an halicce shi ne a karkace, amma ana son ya zamo daidaitacce, ana son ya zamanto mutumin kirki mustaqimi. To yaya za a iya zama mutumin kirki mustaqimi? Sannu akramakallah, sannu akramakallah. Yaya za a iya zama mutumin kirki mustaqimi? Shine ya bi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah ya zo muku da shi, to ku karɓi abin, addu alaiha bin nawajis. Abinda manzon Allah ya ce ku bari, to wallahi ko ranka yana so ka daure, ka daure, kar ka aikata wannan abin. Saba wa manzon Allah yakan kai mutum zuwa ga saba wa manzon Allah kashi biyu ne. Akwai saba wa manzon Allah cikin rashin sani, akwai saba wa manzon Allah cikin rauni irin na rai, akwai kuma saba wa manzon Allah irin na su'ul adab. Annabi ya hana ka kaza saboda gatsali, sai ka aikata wannan abun ko oho, kuma a zuciyanka baka jin komai yana damunka. To wannan yakan cire wa mutum imani ne ma gaba ɗaya, ya raba mutum da hanyar Allah gabaki ɗaya. Shine abinda misali hadisin Salamatu ibn al-Akwa, wanda aka ce wani ya zo yana cin abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana ci da hannun haguna. Sai manzon Allah ya ce, kul bi yaminika, ka ɗauki hannun daman ka ka ci da hannun dama, kar ka ci da hannun haguna. Sai ya ce wa manzon Allah, la astati, ba zan iya ba. Ya faɗi haka ne saboda girman kai, ba dan ba zai iya ba, zai iya, amma sai ya ce ma annabi ba zan iya ba. Sai annabi ya ce masa lastata'ta, ba za ka iya ba.
Aka ce bai iya ɗaga hannunsa ya kai loman da ya ɗauko ba, hannunsa ya yi paralyze saboda ya yi su'ul adab ga manzon Allah. To in an ce maka wannan umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ladabi ya cika zuciyanka, kana jin wannan al'amari ne na masoyina Annabi Muhammad. To in dai al'amari ne na masoyina Annabi Muhammad, zan kwatanta. Ko da a ce ka samu rauni baka aikata abin alal wajhi sahihi ba, amma zuciyanka ya girmama abin sabila da abin ya danganci manzon Allah, to Allah zai kare ka da madadin soyayya. Amma idan a zuciyanka babu girmama annabi, a zuciyanka kana wasa da abu in an ce maka na annabi, kuma a zuciyanka baka jin wani damuwa, to ana tsorace maka Allah ya juyar da zuciyanka, ya zamo ka samu kanka cikin sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa iyaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Allah ya juyar da zuciyanka ya zamanto ba za ka iya shiryuwa ba, sai ya zamanto kawai kana rayuwa ne fanko, sabila da duk zuciyar da take rayuwa babu manzon Allah, to zuciya ne fanko da babu komai a cikinta, ibada ba zai yi mata amfani ba. Ba wani abin da zai amfani zuciyan na ayyuka ko na sallah ko na qiyamul layl ko na sada, babu abin da zai amfani zuciya. Saboda haka al'adabu ma aljanabil Muhammadi shine farko, shine ma a gaba da musulunci. Kai ladabi ga manzon Allah shine gaba da musulunci. Da za ka karɓi musulunci kana sallah kana komai, baka ladabi ga janabin manzon Allah, to wannan musuluncin ba zai maka amfani ba. Sunan kama munafiki, sabila da rashin ladabi, su'ul adabi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah baya iya yafewa, Allah baya iya yafewa. Saboda haka abin da ake nema a gurinmu shine mu zamanto mun bi manzan Allah, mun kwatanta umarnin manzan Allah, kamar yadda muke gani daga gurin shehunanmu Maulana Shehul Islam. Mu da 'yan Tijjaniya shine babban abun buga misali. In aka ce Shehu Ibrahim shi kenan, to ka je ka bibiya ka ji wane ne Shehu Ibrahim wajen kwatanta biyayya ga Annabi Muhammad. A'a, ka bar maganganun da zaka ji akan titi, ka bar maganganun da zaka ji na kila wa kala, ka bar maganganun magauta, ka je ka bibiyi wane ne Shekul Islam cikin rayuwansa. Za ka fahimci Shekul Islam ya zama abin da ya zamo ne sabila da ɗan farewa ga annabi cikin so da kuma aiki. Saboda haka aiki ne, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kowa yayi aiki da gaske, ba wai abu ne da za a faɗa a baki ba kadai. A'a, dole idan an faɗa a baki to zuciya ya gaskata, gaɓoɓi ma su gaskata. Fama atakumur rasulu wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ma nahitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tu. Abinda annabi ya ce ayi to ka kwatanta. Yanzu misali ka zo gun maulidi, an ce maka annabi yana da kaza, yana da kaza, an su faɗa maka halin annabi 10, to ko ba za ka iya ɗaukan duka 10 ba, ɗauki ɗaya cikin abin da ka san baka yi, ka gwada yaya za ka yi kai treatment ɗin kanka, ka hana kanka. Shi kuma idan kana aikata laifi kana so ka bari, to za ka bar wannan aikata laifin ne da tahdid maranka, ma'ana ba da kana lallaba ranka kana rallashin ta wai dole, a'a, zaka kaman ka sa wuka ne ka yanka abu kawai, zaka ja mata layi ne. To ma'ana kana ɗaukan koda abu guda ɗaya ɗaya, an ce maka manzon Allah mai gaskiya ne, kai kuma kana ƙarya, to shikenan sai ka ce ina son na jarraba a cikin halayen annabi da aka faɗa, ina son zan ɗauki gaskiya ina kwatantawa. Ko da za ka ci gaba da wasu laifukan, amma ka ɗauki ɗaya a zuciyanka kana jin aikin Annabi Muhammadu ne. Yawwa, a haƙuri halin manzon Allah ne, sai kana kwatantawa. Afuwa halin manzon Allah ne, sada zumunta halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da sauran halayen manzon Allah wanda muke ji kullum ana karanta mana sallallahu alaihi wasallama, wanda gaba ɗayan shi rahmani rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'u, gaba ɗayan sa rahmani. Idan ka bibi manzon Allah zaka ga komai na manzon Allah zai burge ka. Saboda haka riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da soyayyarsa na gaskiya shine bayan ka so shi, to manzon Allah ya canja duniyanka, ma'ana ya canja alaminka, ya canja wani abun da ya karkata cikin rayuwanka, ya zamanto in kana yin abu ba daidai ba kana ƙoƙarin kana kwatantawa. Wannan shine abubuwa da yawa wanda muka rasa. An fi shekara nawa ana maulidi, tunda muka taso muna jinjirai ana yin maulidi, har zuwa yau ana maulidi.
Wasu sun shekara 100, wasu sun shekara 80, wasu sun shekara 70, wasu suna 60, wasu suna 40 ana maulidi. To ka tambayi kanka, menene maulidi ya taba canjawa a cikinka gaba ɗaya? Ka tambayi kanka. Yanda kullum ake maulidi, na je maulidin gidan Malam Buhari, na je na gidan, an yi uwa uba gaba maulidi, shugaban maulidai gaba ɗaya na Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, da ake karanta mana manzon Allah, menene annabin ya canja cikin alaminmu? To idan kaga babu abin da ya canju cikin ɗabi'unka, to sai ka fara yin hisabi ma kanka, sai ka ce to daga bana zan fara ɗauka. An faɗa min hali ɗaya daga cikin halayen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rahimallahu abdan qala khairan fagani ma aw sakata fasalima. Allah ya ji kan wanda in zai yi magana sai ya faɗi alheri, in ba alheri bane sai ya yi shiru. Sai ka ɗauki darasi ka ce to na ji an ce annabi in ba alheri bane ya ce kar ka tofa komai, to sai ka kama bakinka. Duk abin da ba alheri ba ka ja bakinka ka rufe shiru, kar ka yi magana a kai. He ka ji an ce manzon Allah ya ce la yakun ahdukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Manzon Allah ya ce kar ka zamo imma'a, ka ce ni irin yanda mutane suke haka ni ma zan kasance, wanda ya cuce ni na cuce shi, wanda ya min ƙarya na masa ƙarya, wanda ya zalunce ni na ya ce kar ka zamo irin mutane wai yadda aka maka haka za ka yi. Annabi ya ce wattinu anfusakum, ku gyara kanku, an tusinu ila man asana ilaikum, wanda ya kyautata muku ta mishi, wanda ya cuce ku ma ku kyautata mishi. Sai ka ga a cikin wannan annabi yana nuna maka wanda ya cuce ka to ka faranta masa rai, wannan shine sunnan manzon Allah. To sai ka ce to zan ɗauki wannan misali nake mana, dan an ce shugaban kyawawan halaye shine a cuce ka lokacin da zaka iya ramawa sai ka ce ka yafe wannan laifin da aka maka din, wannan shine shugaban kyawawan halaye. Kuma annabi ya ce bu istu li utammima makarimal akhlaq, an tura ni domin na cika kyawawan halaye. Sai ka ga ashe to annabi ya ce kaza, ya kamata na ɗauki wannan na yi amfani da shi. Koko annabi ya ce Allah ya mun umarni, ya mun wasiya da wani halaye guda 9, Allah ne ya ban wannan halayen ya ce in yi, saboda haka ni ma ina son ku yi. Hadisin Abu Huraira, ausani rabbi bi tis'in usikum biha, Allah ya ce min nayi abu guda 9, ya mun wasiya da abu guda 9, ni ma ina son muku wasiya da shi. Ausani bil ikhlasi fi sirri wal alan, ya ce in yi ikhlasi duk abin da zan yi ne dan Allah. Wal qasdi fil gina wal faqr, duk halin da nake ciki na wadata ko talauci in zama matsakaici. Wa an a'fuwa an man zalamani, in yafe ma wanda ya zalunce ni. Wa asila man qata'ani, in sadar ma wanda ya yanke mun da zumunta. Wa udiya man harramani, in ba ma wanda yake hana ni. Wa an yakuna sumti fikran, in aka ga nayi shiru to ina tunani ne. Wa fikri ibran, in ina tunani kuma ina lura da ayoyin Allah ne cikin tunanin. Sannan wa nudki zikiran, in aka ji ina magana kuma magana na ya zamo zikiri ne. Kaga wannan wasiyan annabi ne guda 9, sai ka ga to a cikin guda 9 wanne zan ɗauka da ɗan kwatanta na ga ko zan iya. Sai ka ga a cikin halayenka wanda ba su da kyau, a cikin ɗabi'un da ya kamata ka zamo ka samu kamala da wannan ɗabi'un, ka samu abubuwa da yawa cikin at-ta'assi bir rasul sallallahu alaihi wasallam, kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka da mu samu da yawa komai na manzon Allah in an faɗa mana darasi ne da ake so mu ɗauka, ba wai kawai kissa bane da tarihi mu ji mu ji daɗi. Eh, mu ji mu ji daɗi, amma bayan mun ji mun ji daɗi to mu ɗauki wani abu cikin wannan abun. Na laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Manyan malaman mu sun zo, wakilin Maulana Sheikh al-Islam Sayyid Ali ibn Maulana Sheikh da Sheikh Mushri sun iso wannan fili, kuma alhamdulillah da akwai wasu malaman. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya saka ma Malam Idris da alkhairi, da shi da magabata Khalifa a Sheikh Bukhari shugaban zakirai na kasa, da ɗan uwansa Malam Buhari lafiya, da Malam Yahya, da sauran waɗanda su ne suke ƙoƙari wajen shirya irin waɗannan alkhairi. Allah ya sadar da mu cikin alkhairi, kuma Allah ya sada mu gaban manzon Allah.
Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.